Fir'aunan da ya rayu da Annabi Musa, akwai yiwuwar shine wanda Turawa suke kira da suna Fir'auna the Ramesses II, wanda ya kasance shine kuma Fir'auna na farko ko kuma gawa ta farko wacce aka taɓa yi wa katin international passport, bi ma'ana katin tsallake ƙasa. Dalilin yi musu wannan kati shine gwamnatin ƙasar Egypt ta yi ƙudurin kai gawar Fir'auna ya zuwa ƙasar France domin duba lafiyar gawar. Ku ji fa, lafiyar gawa za a duba a ƙasar France. Dalilin da yasa za a duba lafiyar gawar shine akwai yiwuwar wata cuta ta kama ta wanda ta kai ga tsatsagewar jikin gawar ko kuma ɓurɓushewa na wasu ɓangarori na jikinta. Shine yasa suka yi yunƙurin kai gawar domin duba lafiyarta. Sai dai kuma bisa dokar zirga-zirgar ƙasashe, babu wani mutum wanda za ya tsallaka ya zuwa wata ƙasa ba tare da shaidar katin izini ba, ma'ana international passport. Saboda wannan shine dalilin da yasa aka ɗauki gawar ya zuwa inda ake mata katin ɗan ƙasa, inda suka shigar da bayanai wanda ake buƙata. Misali, an rubuta masa suna, wato Fir'auna Ramesses II, sannan kuma aikin shi shine sarki, ma'ana king, inda suka yi masa laƙabi da marigayen sarki, wato deceased king. Sannan kuma shekarar haihuwa suka shigar da kimanin shekara 1303 kafin haihuwar Annabi Isa. Akwai wani abu mai ɗaukar hankali ko mai mahimmanci da ya faru bayan isar gawar Fir'auna zuwa ƙasar France, inda suka shirya masa bikin tarba na musamman irin wanda ake yi wa sarakuna ko shugabannin ƙasashe idan suka isa. Misali, an shirya dakarun yaƙi wanda suka tarbe shi, aka gabatar da fareti, sannan aka hallaro duka manyan shugabanni masu mulki a ƙasar France inda suka zo tarbarsa, kamar yadda aka saba idan wani gawurtaccen sarki ko wani shugaban ƙasa ya zo. A wurinsu Fir'auna Ramesses Second babban sarki ne mai iko kuma abin girmama, saɓanin a wurinmu Musulmi, Fir'auna la'antacce ne abin jefewa.